Wannan hoto da kuke gani a bayana, sojan ƙasar Isra'ila ne yake kallon mutuwa ido da ido, 'yan sakwanni saura ta ɗauran shi yake kallon ta ido da ido kamar yadda kuke gani. Abin da yake faruwa a nan shine ya ga drone ne yana zuwa, watan na sojojin Hezbollah na ƙasar Lebanon, a lokacin da suke shirin attacking ɗin tankar yaƙi wannan da kuke gani ga bakin bindigan nan. A cikin tankar yaƙi yake, sai ya ga wannan drone ɗin ya to zai jefa masa bom, ya tsalle ya fita daga ciki, amma ina, lokaci ya yi, dakarun Hezbollah sun gama da shi. Kamar yadda kuke gani nan cikin nan gefen fankan ne, watan ta jirgin, gashi nan kamar yadda kuke gani. Shi kuma gashi nan ya yi tsalle yana shan ya dira ya fita, ya ma fita daga cikin mota, amma fa yana ci gaba da kallon wannan bom ɗin ina zai faɗa. So ƙarshe dai Hezbollah sun nasarar gama da shi, shine suka saki wannan hoto nashi, bidiyo da kuma hoto a lokacin da suke ƙoƙarin hallaka shi, kuma sun yi nasarar hallaka shi. Tun satin da ya gabata sojojin Hezbollah suke ci gaba da ragargaza sojojin ƙasar Isra'ila wanda suka yi kutse zuwa ƙasar Lebanon da kuma bakin boda ƙasar Lebanon da ƙasar Isra'ila. So a yanzu haka dai gawa da dama ta riga ta tafi ƙasar Isra'ila domin yin jana'izar sojojinsu. Ƙasar Isra'ila suna tunanin cewa sun gama da Hezbollah tun a lokacin da suka kashe wasu daga.